Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك يا رمضان، حنا صوامك يا رمضان، نور علينا يا رمضان. يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Muna ci gaba da darasinmu a cikin sura, wato Suratul Baqara. A jiya, abin nan, idan ba ku mance ba, a yau Lahadi, jiya idan ba ku mance ba, jiya Asabar mun kwana a aya ta 109, aya ta 111. Saboda haka nan inda muka kwana nan za mu tashi insha Allah, 111. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. تلك أمانيهم. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa qalu, Yahudawa sun ce ma 'yan uwansu Nasara, wa qalu lan yadkhula aljanna, sun ce ba mai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda ya zama Yahudi, aw Nasara, ko kuma wanda ya zama Nasari. Wato wanda ya zama Yahudi ko wanda ya zama ba Nasari shi ne zai shiga aljanna. Su Yahudawa da Nasara, wa zalika anna al-yahuda qalu fi tilka al-manazara, wannan manazara da ta gama su da Yahudawa da Nasara, sai Yahudawa suka ce lin Nasara lastu ala shay'in, suka ce ma Nasara ku ba ku bisa wani abu na shari'a. Wa kafaru bi Isa wal Injil, kuma suka kafirce wa Isa, suka kafirce wa Injila. Fa qalatin Nasara, su kuma Nasara suka ce lil Yahudi, ga Yahudawa, ma antum ala shay'in, kuma ba bisa komai kuke ba. Wa jahadu nubuwata Musa, suka yi musun annabcin Musa. Wa kafaru bit Taurati, sun ka kafirce wa Taura. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka, ta ce wa qalu lan yadkhul aljanna, sun ce ba mai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda abba Yahudi, jam'u haid. Aw Nasara, Nasara suka ce ba Yahudi ba ko Nasara dai, ba mai shiga aljanna sai Nasara. Duka babansu guda, su duka duk babansu guda. Saboda haka suna jayayya, wanga ya nuna yayi wannan, wanga ya nuna yayi wancan. Qala zalika yahudul Madina, Yahudawan Madina sun ka faɗi wannan da su wa Nasara Najran, da Nasaran Najran. Lamma tanazaru, lokacin da suka yi jayayya baina yadayin Nabi, gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai qala yahudu lan yadkhul aljanna, lan yadkhulaha illa al-yahud. Yahudawa suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi. Wa qala Nasara, Nasara kuma suka ce lan yadkhulaha illa Nasara. Ai ba mai shiga aljanna sai dai Nasara kawai. Su duka maganganun nan da suka yi, tilkal qaula, wannan magana da suka waɗi, amaniyuhum, ƙarerayen su ne kawai, shahawatihim albadila, gurace-guracen su ne na ɓanna na sha'awa. Kullum ka gaya masu, in kun ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba Nasari, hatu burhanakum, ku kawo hujja ko da ta nuna haka. In dai gaskiya ne, duk magana da hujja aka yi, to hatu burhanakum, ku kawo hujja ala zalika akan wannan. In kuntum sadiqina fi, in dai kuna da gaskiya ciki. In ko ba ku da gaskiya, to a dawo ga abin da Allah ya faɗa. Bala man aslama wajhahu.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه، فله أجره
Yadkhulul jannata ghayruhu, wani wanda ba su ba duk yana shiga aljanna inda ya cika ka'idodin shiga aljanna. Man aslama wajhahu lillahi, duk wanda ya mika huska ce ga Allah, inqada li amri, ya jayu ga umarnin Allah kawai, duk abin da Allah ya ce a yi shi zai yi. Wa khassal wajha, ya keɓe huska, li'annahu ashraful a'da'i, don shine wani gama wadda ta yi kowace daraja. Wa gairu wa wala, idan huska ta bi to dala balle wata gaba wadda ba huska ba. To duk wanda ya mika huska ta ga Allah, ya jayu ga hukuncin Allah, wa huwa muhsin, yana mai kyautace aiki ne, ai muwahhidun, yana mai tauhidi ba ya shirka, aw muttabi'u amrallah, ko yana bin umarnin Allah ba ya saba mai, to falahu ajruhu inda rabbi, wannan mutum yana da lada ta wajen Ubangiji ne. Ai sawabu amalihi aljanna, sakamakon aiki ne aljanna, to yana da wannan sakamako. Wala khawfun alaihim, wannan da sun ka mika waya ga Allah, sun ka bi dokoki ne, babu tsoro gare su lokacin da mutane sun ka ji tsoro. Wala hum yahzanuna fil akhirah, kuma ya an tai lahira ba su da bakin ciki. Dan bakin cikin lahira a ce a kai ka wuta, to bai cewa a kai mu'mini wuta, a bai cewa a kai mu'mini waɗanda suka mika wasu su ga dokoki ne, ba ya cewa a kai su wuta. Saboda haka duk wanda ya gyara aiki ne, ya yi aiki mai kyawu, to zai shiga aljanna. Kowane na zai shiga aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Wa qalat al yahud.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To wa qalat al yahud, Yahudawa sun ce, laysatin nasara, nasara laysatin nasara ala shay'in, sun ka ce ai nasara ba su bisa ga wani addini mu'taddin bi, wanda aka kidayawa da shi, in ji Yahudawa suka ce nasara ba su da addini. Wa kafarat bi Isa, kuma Yahudawa suka ce sun kafircewa Annabi Isa, ba su yadda annabi na ba. Wa qalat nasara, su kuma nasara suka ce laysatil yahudu ala shay'in mu'taddin bi, su ma Yahudawa ba su bisa ga wani abu na addini wanda ake kidayawa da shi. Wa kafaru bi Musa, su ma suka kafircewa Annabi Musa. Kun ga abin ya koma son rai, wato su Yahudawa suna karyata nasara, su nasara suna karyata su, duka duk ubansu guda, son shugabanci na ya kawo musu wannan. Duka babansu guda, suna na Yaƙub, wato Isra'il. Amma saboda son shugabanci ga su suna jefa ma kansu kalmomi mara kyawu. Allah ya ce wa su jama'ar nan biyu, alfariqani, yahudu wa nasara, yataluna kitaba, suna karanta littafi almunazzalu alaihi, wanda aka sauka gare su. Wa bi kitabil yahudi tasdiqu Isa, cikin littafin Yahudawa akwai gaskata Annabi Isa idan ya zo. Wa bi kitabin nasara, cikin littafin nasara, Injila, littafin Isa, tasdiqu Musa, akwai gaskata littafin Musa da ya wuce. Wal jumlatu halu wa hum yatluna kitab. Yace a kadhalika, haka dai, kama kala haula, kama wanda waɗanda suka faɗa. To kun san an ce ko rana yana shanya gari dai. A jahilai majusawa masu bautar gumaka sun ga masu bauta da littafin Allah sun kasa tsayawa daidai, waɗanda su ce waɗanga ba daidai suke ba, waɗancan su ce waɗanga ba daidai suke ba. To wannan shi yasa su ma masu bautar gumaka sun ka hito suka ce, qala alladhina la ya'lamuna, wayanda ba su da ilimi, su ba su da littafi, al-mushrikuna, mushrikai, min al-arabi wa ghairi, na Larabawa da wadansu, sai suka tashi suka haɗu mithil qawlihim, kamar wanda Yahudu da Nasara sun ka faɗa, su ma sai sun ka faɗi iri ne. Bayanan lima'ana zalika, wato kazalika, ai qalu li kulli zi dinin laysu ala shay, sai sun ka ɗora cewa duk wani mai addini bai bisa ga hujja ko wace iri, duk wanda ya ce Allah ya aiko shi ƙarya shi kai, babu wani. Saboda sun ga waɗanda Allah ya aiko ma littafin su ma sun ƙaryata kansu, don haka su ma suka zabura, su ma suka ƙaryata su, suka ce kowa ba kowa ba ne.
Wato shi sha'anin shugabanci da kun ka gani haɗari gare shi, yana haddasa abubuwa da yawa. Sai ka ga kuna taya tare da mutum, aƙida ku guda, manufa ku guda, ba ku da wani bambanci, amma da sha'anin rikicin shugabanci ya shigo tsakaninku, sai ka ga kowa na jefa wa ɗan uwa ne kalma mara kyawu. Sha'anin shugabanci kenan. Shi yasa muke cewa Allah ya tausaya mana, ya ɗebe son shugabanci daga zukatanmu. Idan mutum na son shugabanci, kowane irin abu ya kai, kowane abu ya kai, in ya ce ya biyo ka, kai mai son shugabanci, sai ka ce shi na Allah, ba wani na Allah in ba shi ba, saboda ya bi ka. To son shugabanci yana da haɗari. Kuma ga shugabanci ya zama dole, rayuwa ba ta yi sai da shugabanci. Rayuwa ba ta yi dole sai da shugabanni, sai an naɗa shugabanni, amma kuma son shugabanci kuma yana da haɗarin gaske. Shi yasa kuwa ganin sahabbai idan an ba su shugabanci suna gudu ne, ba don komi suka gudu ne ba, domin sanin abin da a ciki ne. Za ka ga mutum yana gudu ne daga farko da ƙarshe sai ya abin nan. Wani abin nan gwamna ya same ni abin nan Makka, muna magana da shi, ya ce, "Malam, ka ji ana magana kaza, ana magana kaza." Na ce, "Na ji." Ya ce, to ya rance da Allah bai bari sai dai aje shugabancin nan. Shi ajewa zai yi, makaranta zai na zai na ya ce shi ilimin addini. Na ce mai, "Ranka daɗe, bari wannan magana. Ko wanda ya ci zai ka aje ba, kana yanke magana da shi. Yanzu baka san daɗi ne na ba farko na." Ya ce, "Haba malam, baka san ne ba kenan. Ai ni in nace ban yi, ban yi." Nace, "Ba kai ko?" To mutumin nan aka dawo, babu hitinar da ba a yi da shi ba ga shugabancin nan nashi. Aka yi ta rikici da shi, aka yi ta rikici da shi. In an bullo nan ya bullo nan, in an bullo nan ya bullo nan. Ran nan muka na ce, "Ranka da ya tsohon magana?" Ya ce, "Malam, ai a ba wannan magana, mutanen rena wayo gare su." Ba a rena wayo, mulki ya shiga yanzu ya ji shi. Ya in mulki ya shiga mutum ya ji shi, to abin nan raba shi da shi sai wanda Allah ya ce. Ba ku jin Allah ya ce, "Wa tanzi'ul mulka mimman tasha"? Kana ƙwace mulki ga wanda ka so, bai ba sai an ƙwace. Allah da kai ne ya ce kana ƙwace mulki ga wanda ka so, amma wanda bai sani ba sai ya dora ganin laihi, ya dora ganin laihi. Shugabanci hadari gare shi. Don haka shi yasa kuke jin dare da rana muna roƙo Allah ya shirya shugabanninmu, ya aza su ga hanya. Kai da kake cewa ba su yi daidai ba, inda kai na an ka ba shi kai shekara guda bisa gare, kila ɓannar da za ka bar kuwa Allah ɗaya san yawanta, kuma ba ka jin nasiha, ba ka karɓar magana. Saboda haka shugabanci haɗari gare shi, yana sa komi. Wanda dai Allah ya taimaka, wanda ya tsare, ya samu masu bashi shawara na ƙwarai. Saboda haka ku yi addu'a ga shugabannin, Allah ya daidaita su, su yi muku adalci. Ku yi musu addu'a ko yaushe, Allah ya daidaita su, su yi muku adalci. Allah ya daidaita su, ƙasa ta zanna lahiya, a samu natsuwa da kwanciyar hankali, a yi bauta da kyau, a shiga kasuwa lahiya lau, a hito kasuwa lahiya lau, a shiga makaranta da masallaci lahiya, a hito lahiya. Ku yi ma shugabanninku addu'a, Allah shi muku wannan. Wallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Allah zai yi hukunci tsakaninku yawmal qiyama. Zai yi hukunci, wallahu yahkum bainahum. Allah zai yi hukunci tsakanin su yawmal qiyama fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suka kasance suna saɓani ciki ne, min amrin dini, na al'amarin addini. Wa yudkhilul muhiqqa aljanna, sai ya shigar da mai gaskiya cikin aljanna, wal mubdila annar, ya shigar da mara gaskiya cikin wuta. Da albarkar sunayenka Allah ka sa mu cikin masu gaskiya wayanda za ka shiga aljanna. Kada ka sa mu cikin mara gaskiya wayanda za ka shiga cikin azabarka. Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Wa man azlamu, babu wanda ya zalunci, ai la ahada min al-mani'ina azlamu, cikin Cikin azzalumai babu wani azzalumin da ya kowa zalunci mimman mana'a masajidallahi, bisa ga wanda ya hana masallatayen Allah, an yuzkara fiha ismuhu, a ambaci suna Allah ciki, bis salati, a yi sallah, ko a zanna, wat tasbihi, a yi ta tasbihi cikinsa. To babu azzalumi kamar wanda ya kai ga wannan matsayi, har yana hana a yi tasbihi cikin masallaci, yana hana a yi sallah cikin masallaci. Babu azzalumi kamar wannan mutumi. Da wani ya ce ma wasu azzalumai bata taso ba, shi babu azzalumi kamata wanda ya hana a yi tasbihi cikin masallaci, a yi sallah cikin masallaci. Wa sa'a fi kharabiha, kuma ya yi ƙoƙari ya ga ya rusa ta, ya yi ƙoƙari ya ga ya rusa masallaci, bil hadami, ko ya ije gina, wat ta'dili, ko ya banzantar da shi, ya hana a yi sallah ciki. Ma'a da'awahu annahu ala dini sahih, duk da yana da'awar cewa wai bisa ga addini ingantacce yake. To wannan mutum ne azzalumi na. Kun ga da wannan muka cewa ku yi hattara ga sha'anin abin nan, sharrin shaidan. Da yawa za ka ga ana rikici tsakanin wasu ɓangare guda biyu cikin masallaci, sai ka ga wasu suna ganin in ba su samu ba su ce a ruhe masallaci, a ruhe, wato a ruhe, a hana tasbihi ciki, a hana sallah ciki. To wannan azzalumi na mai yin haka nan. Ku bar cewa haka nan, ko ka samu ko baka samu ba, ka yi hankuri, Allah zai baka wani. Mutane da yawa wayanda aka iske da masallacinsu, an ka anshe shi, an ka kore su da wurin, Allah ya ba su wanda ya yi shi. Da yawa irin wannan. Saboda haka kakka yi abin da zai wajabta maka shiga wuta don an bata maka rai. Yi ƙoƙari ka yi hankuri, ka ga cewa dai baka tsere, baka fada cikin sharrin shaidan ba, ka ga ka tsere ma sharrin shaidan. Allah ya gafarta mana. Ya ce babu azzalumi bisa ga wanda ya walakanta masallaci, ya hana a yi ibada ciki nai, ma'a da'awahu annahu huwa ala dini sahih, duk da yana da'awar cewa bisa ga addini ingantacce yake, wa anna ghayrahu laysa ala shay'in yu'taddu bihi min ad-din, kuma wanda ba shi ba baya bisa ga wani abu wanda aka kidayawa da shi na addini. Misla ma fa'alatir Rumu, kamar abin da mutanen Rumawa sun kai, alladhina kharabu Baitul Maqdis, wanda sun ka ruhe Baitul Maqdis, sun ka rusa shi. Shi masallacin Baitul Maqdis ya samu kai ne tsakiyar wurin Yahudawa, shi yasa ya yi ta samun matsala, ya yi ta samun matsala daga Yahudu da Nasara. Kun san mutanen Rum Nasara ne, wayanda suka rusa shi yanzu matsayin da ake su ko Yahudawa ne, mutanen Isra'ila. To kun ga masallacin ya yi ta samun irin wannan matsala tun dori, mutane da yawa suna rusa shi. Akwai lokacin da Majusu ma ya to ya rusa shi, Bukhtunassar shi ya to ya rusa shi. Suka ce, "Ka wa Allah ka yi hankuri." Ya ce, "Kuna da wani Allah ne banda ni?" Kun ga akai ne da abin nan, a kissan nan da aka rawaitowa, idza asani man ya'rifuni sallatu alaihi man la ya'rifuni. Idan ya saba mini wanda ya sanni ya saba mai, sai in sallada mai wanda bai sanni ba. To irin wannan lalurorin masallaci ya sha fuskantar su. Yanzu haka masallacin ba ga hannun musulmi yake ba yanzu haka. To masallacin ya sha faɗawa cikin irin wannan. Fa inna Faldayusan ar-Rumi malikun Nasara, wani sarki na Rum, sarki ne na Nasara, gaza bani Isra'ila, ya yaƙi bani Isra'ila, wa qatala maqatilihim, ya kashe wayanda aka sun ka isa kashe, wato masu yaƙin su. Wa saba zararihim, ya kame ɗiyansu ƙanana. Wa ahraqa Taurata, littafin da suka amfani da shi su Yahudawa Filistin, ya anshi littafin na Attaura ya banka mai wuta. Wa kharraba Baitul Maqdis, ya sa yara sun ka buge gina masallacin Baitul Maqdis. Wa qadhafa fihi aljifu, ya kawo mosai ya zuba ciki, ya ce daga yau ba a koma sallah nan, ya zama wuri wanda za a zube shara, in akuyar mutum ta mutu ya kaɗa ta nan wuri. Kun san masallaci bai son wannan, bai son ƙazanta, amma shi don ya nuna isa ta ya yi wannan. Wa dhabaha fihil khanazir, ya kawo alade ya yanka aladai da yawa, ya yanka ciki, ya dai bata masallacin gaba ɗaya. Kuma Yahudu na gani sun ka kasa gina masallacin, Nasara na suka je daga ƙasar Rum sun kai musu wannan aiki. Walam yazal kharaba, masallacin bai gushe ba yana rushe. Ba Yahudawa ba su iya gina shi sai da musulunci ya zo.
Hatta banahu muslimuna fi ahdi Umar radiyallahu anhu, har sai lokacin da musulmi sun ka gina shi zamanin Umar radiyallahu anhu, lokacin da musulmi suka zo suka kakkaɓe duniya daga ransu, suka fuskanci Allah shi kadai. To lokacin na Umar ya kai wata ziyara Baitul Maqdis. Lokacin da ya tai yana da raƙumi, shi ya bisa raƙumi, in ya ɗan tahiya tahiya, akwai adadin tahiyar da aka yi, Umar na bisa, sai yaro, sai Umar ya jido, sai ya ja raƙumin, sai yaro ne ya hau. Kuma Umar shine amirul mu'minin na duk duniya, shine shugaban ƙasa guda, babu na biyu, ko 'yan tawaye babu lokacin Umar, gabar da yamma, kudu da arewa. Amma haka Umar ya yi, yana da wata riga da an da dashi, dashin ta 17, in ji masu ruwaya, kuma shi a shugaban ƙasa. Duniya ba ita a gabansu ba, addini a gabansu. Ya ta sama Baitul Maqdisi, gwamna ne Amr bin Asi na Baitul Maqdisi ya tarbe shi, ya ce: "Kai wa Allah, amiran mu'minin, ka tawa mana asiri, raƙumin gana ka yara ne, ka bari a kawo dokoki na gidan, dawaki na gidan gwamnati masu kiba wanda ba ramammi ba, ka hau guda, yaron ka ya hau guda, amma yaro ya ja ka hau, in an jima ka ja yaro ya hau, ka tuha mana asiri, ka sai mana dariya. Wagga riga ta ka ke tatta, ka tuha mana asiri, bari zan kawo maka manyan riguna daga gidan gwamnati." Aka kawo ma Umar, an ka lallabai, sai ya sa, yana sa babban riga mai aiki ko ina, zai hau doki sai ya some. Shi kenan rai ne bai dawo ba, an ka daɗe, sai an ka kama kuka. Can sai ya farka, yana farka ya ce: "Ku ba ni rigata, ku ba ni rigata, mu da musulunci Allah ya ɗaukaka ba da manyan riguna ba." Aka kawo mai rigar nan tashi, ya sa rigar nan tashi, wannan da suka gani wai abin kunya na in ya shiga da ita gari. Aka kai shi gari, aka kai shi masauki, ya koma wajen wata icen aduwa mai kaya, ya sa an ka share ƙarƙashinta, ya yi gincire nan wurin, ko hida bai da, ko hida bai da, ya yi gincire nan. Sai an ka kiro abin nan sarkin su, su Yahudawa, ya zo ya gaida amiran mu'minin. Sai ya zo yana tambaya: "Ina amiran mu'minin?" Aka ce: "Gashi nan kwanci." Yana diba bai gane ba, don bai ga babban shahida, bai ga babban mutum ba. Aka ce: "Dan mutumin nan da aka karkashe aduwan nan, wannan da aka zaune gincire bisa ƙasar nan, shi a amiran mu'minin." Ya zo ya gaisa, ya ce: "Wallahi kai ba amiran mu'minin ne ya kamata ka zama, manzon Allah ya kamata ka zama." Ya ga tawadi wanda bai taba gani ba. To lokacin nan suka mutunta Umar, suka mutunta musulunci. Umar ya sa an ka sake gina musu wannan masallacin. To lokacin an ka gina shi. To kun ga dori musulmi, wato ba su abin nan alfahari da duniya, wato da addini Allah ya ɗaukaka su, ba da manyan riguna ba, ba da manyan riguna Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai ba. Domin mai gidanmu har ya mutu, kowa ya san riga ta yi, ita ta wadda ya mutu ya bari, kowa ya san ta, ita kadai ya bari, mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba da manyan riguna aka san su ba, imani da yana cikin zuciya. In ka girmama Allah, sai Allah ya girmama ka. In ka girmama Allah, sai Allah ya girmama ka. Amma ba cewa an kai kun ba a sa manyan riguna ba, halal na sa manyan riguna, halal na, amma dai ba da su Allah ya ɗaukaka musulunci ba, da imani ya ɗaukaka musulunci. Walam yazal kharaba, masallacin bai gushe ba, yana nan rushe, hatta banahul muslimuna, sai da musulmi suka gina shi, fi ahdi Umar, zamanin Umar radiyallahu anhu. Wal mushrikuna lamma saddu nabiyya sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyya, su ma mushrikai lokacin da suka danne annabi, suka hana mai shiga Makka, amal Hudaybiyya, shekarar da aka yi sulhun Hudaybiyya, suka hana mai shiga annabi ga ɗakin Ka'aba. Kun ga sun yi aikin su yayi kama da na Yahudawan Baitul Maqdis. Wa af'alul yahudi, ayyukan Yahudawa, fi misali hadi, cikin misalin wannan, kathira, suna da yawa. Musulunci in an mai da tarihi, in ana binciken tarihi, mutane da yawa har da kashi ga tamun kyashinsu, amma yanzu sun wanke. In ana tahiya yanzu, in ba da wannan dalili ya taso na maimaita baya ba, sai a gane su da mutanen kirki na. Sai dai akwai dalilin da ya taso na maimaita baya. Qurayshawa da gudu suka kore mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. Ya hau wani katon duci, ana ce mai dutsen yan baka tsohuwa. Ya wuce, ba wanda ya ga wucewa ta sai ita, tana cikin awakinta.
Sai ta ga wucewa ta, ita dai ta ga wucewa ta. Aka yi to ana biɗa ta, ya hau wani irin dutse wanda ya ɓoye ciki, ko kashe ka za a yi ba ka ya haye shi da gudu. Amma saboda ya ga abin da ya yi ƙarhi nai, bai bar abin da Allah ya ce ba, ya ga abin da ya ƙarhi nai ya gudu har ya kai ya hau wurin nan duka rana guda. Ya baka tsohuwa ta kore shi ta ce ya hau dutsen can yana can ku bale can. To kun gani, amma yanzu in kuka diba za ku ga in an aji tarihin dori za ku ga su ne sun kai kowa addini yanzu. Qurayshawa, mutanen Makka, su sun kai kowa addini yanzu. Amma in aka waiwayo ga tarihin baya, kun ga suna da kashi ga ta makyashe su. Amma yanzu kun ga sun wanke shi. To in ba kamawa ta ya zama dole a ambaci tarihi ba, duk wanda ya abin ƙwarai, abin ƙwarai ne dai aka magana. Amma in ta kama ambaci tarihi, shi yasa ba a alfahari da uwaye, ba a alfahari da suwa, domin baka san abin da sun kabar gobe da can. Allah ya gafarta mana. Wa qad dhakara fi hadhihi sura kathiran anhu. Hakika Allah ya ambaci abubuwa da yawa cikin wannan sura daga Yahudawa. Ulaika, to wa'ancan daga ƙoƙari su hana shiga masallaci ayi ibada, ma kana lahum an yadkhuluha, ba shi yiwa su shiga wannan masallatai, illa khaifina, ko su sai da tsoro suka shiga ta. Duk wanda addanan ya cuci masallaci, to da tsoro ya ka shiga masallaci. Ai ma kana lahum fi ilmi Allah wa qada'i, ba shi yiwa gare su a cikin ilimin Allah da hukunci ne an yadkhuluha, su shiga masallaci, illa fi halil khawfi, sai cikin halin tsoro. Kun ga wannan, a ce mutumin da ka son ya cuta wa masallaci, da ya zo masallaci tsoro zai kama shi. Wa huwa wa'adul lil mu'minina bin nasra, alƙawari na aka wa mu'minai inda sun riƙe addini da kyau za a taimake su. Wa ikhlasul masajid minhum, kuma alƙawari na Allah yayi zai tsarkake masallatai daga makiya addini. Wa qad anjaza wa'adahu, haqiqa ya zartar da alƙawari ne, kama huwa zahirun, kama wanda yake bayyane. Lahum ay al-kuffar min ahli kitabaini wal mushriki, kahirai da ahli kahirai, wato mushrikai da ahli kitabaini, wato mutanen at-tauratu wal injil. Su waɗannan lahum ay wa aw abinna anna gairahum laysa ala shay'in min ad-din, wa'anda ke cewa wai duk wani su bai bisa ga wani abu na addini wata da biyu wanda ake kidayawa da shi. Lahum fid dunya khizyun, suna da kunya cikin duniya, hawan bil qatl was sabi wal jizya, da kashe su da bautar da su da dora musu jizya. Walahum fil akhirati azabun azimun, suna da azaba mai girma ranar lahira, ko nar shine wuta. Domin innaha ihdal kubar, ita wuta ita ce azaba wadda an mai girma, ɗaya daga cikin azabobi mai girma na Allah ya ta kiyama. To suna da azabun azimun, azaba mai girma, wuta kenan. Allah ka tosaya mana. Bi asma'ika husna, ka kare mu ka kare masallatai. Allah ka kare mu ka kare masallatai. Allah ka kare mu ka kare masallatai, kuma ka kare mu daga walakancin duniya da na lahira. Duk abin da muka yi maka wanda ba daidai ba, maroƙi ka ka yahe mana, kuma ka aza mu ga abin da kaka so kana yarda da shi. To wala ma zakara, lokacin da ya ambata anna a adama zulmin fil fi'ili, lalle aiki zalunci wanda ya ƙone girma ga aikatawa, mana masajidillahi an yuzkara fi hasbu, hana masallatai ya Allah, a hana a ambaci sunan Allah cikin masallaci, to babu zulmin da yake shi girma. To nasaba an yuzkara ma'ahu ma yushariku, yayi nasaba a ambata tare da shi abin da ya tarayya da shi fil a'zamiyya, ga zama babba, zulman fil qawl, ga zalunci wajen magana. Wa huwa da'anu bi tahawul al-qibla, shine yin suka ga sha'anin canjin al-qibla, wa nisbatul waladi ila Allah, da dangana da ga Allah, a ce Allah yana da da, azza wa jalla. Wa dhakara ma li kulli wahidin min anwa'i al-kufari thalasa, ya ambaci kuma sakamakon da ke ga kowa cikin nau'in kahiran ga guda uku, kowa da nau'in azabar da Allah ya mai tanadi. Faqala fi abin da fi raddi man da ana fi nasar qibla, ya ce a wajen yin raddi ga wanda suka yi suka ga canza alƙibla daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Faqala walillahi al-mashriq.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Walillahi al-mashriq wal maghrib, da gabar da yamma don na Allah ne. Kun san yanzu mu da ke yamma, in za mu yi sallah sai mu dibi gabas, su na gabas sai su dibo yamma, su na kudu sai su dibo arewa, su na arewa sai su dibi kudu. Ita alƙibla tana tsakiya, Ka'aba ce alƙibla, tana tsakiyar duniya. Allah da hikima ta ya aje ta tsakiyar duniya, kuma ya alkawarin kare abitai. Ba cewa ya bai jarraba mutane ba, amma dai ya alkawarin kare Ka'aba ta da kuma mutane ne, ya alkawarin kare su. Ya ce to walillahi al-mashriq wal maghrib, da gabar da yamma duk na Allah ne. Ai al-ardu kulluha, ai ƙasa dukanta ta Allah ce, la'annahuma nahiyataha, don gabas da yamma bangarori na guda biyu na ƙasa, to duka Allah shi da ƙasa baki ɗaya. Fa aina ma tuwallu wujuhakum, duk inda kuka jiyo da huskokin ku, ayyuhal muslimuna, ya ku musulmai, fi salati, ga sallah, in wajen Ka'aba ne sadda aka ce ku dibi Ka'aba, in wajen Baitul Maqdis na sadda aka ce ku dibi Baitul Maqdis. To fa aina ma tuwallu ayyuhal muslimuna fi salati bi amri, duk inda kuka huskanta, kuka mai da huskan ku cikin sallah, bi amri, da umarni ne, in dai shi ya ce, fa samma wajhu wallahi, to akwai yadda Allah can. In dai shi ya ce, to akwai yadda Allah can. La'anna Allah muhidun bi kulli shay'in, don Allah ya kewaye komi da ilimi ne. Wa man talaba ridahu, wanda ya bi da yarda ta bi imtisali awamiri, ya bi abubuwan da ya yi umarni, wacce na bi nawahiyahu, ya nisanci abin da ya hani, to wannan zai samu. Wa kadhalika yajidu qiblatahu allati radiyaha, haka nan kuma zai samu alƙibla Allah in ya bi inda Allah ya ce, zai samu alƙibla Allah wanda ya yarda da ita. Inna Allah wasi'un, lalle Allah mawadaci ne. Ai Allah huwal wasi'u, Allah shine mawadaci. Wa yasa'u fadaluhu kullu shay'in, falala ta wadaci dukkan komi. Alimun bi tadbiri khalqi, kuma Allah masani na da tsarin halitta ta. Ya Allah, ya wasi'u, ya alim, ka taimaka mana Allah, ka wasa'a mana a cikin matsalolin rayuwarmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka yahe mana kurakuranmu, ka daidaita mu ga hanya, ka ba mu kariya da tsaro lailan wa naharan. Ya Allah, ya wasi'u, ya alim. Wa qalu ittakhadha Allahu walada.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Wa qalu, kuma sun ce, biwawin wa dunaha, qalu ko wa qalu, ai wa qalu al yahud wan nasara, Yahudawa da Nasara sun ce, wa man za'ama annal mala'ikata banatullahi, da wayanda ka cewa wai mala'iku diyan Allah ne. To wayannan mutane duka sun ce ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙe da. Wa qala ta'ala subhana, Allah ya ce tsarki ya tabbata gare shi. Idan abu ya ba da mamaki, so ake a ce subhanallah, ya haka ya auku, subhanallah, abu ya baka mamaki. To maganar sun ka faɗa maganar mamaki ta, sai Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi, tanzih Allahu a'lam, Allah ya tsarkaka game da riƙon da. Bal lahu ma bis samawati wal ard, a abin da a cikin sama da ƙasa don nashi na, babu da gare, milki ne na, mulkan duka milki ne. Wa huwa malikuhum, shi ya mallaki abin da a cikin sama da ƙasa, wa khalaqan, dukkan su halitta te na, wa huwa khaliquhum, shi ya halicce su duka, wa abidan, bayi ne ne, wa huwa rabbuhum, shine wanda abin bautar su. Wal mulkiya tunafi alwalada, milki ta kore abin nan haihuwa, don wanda ka haihuwa baka sai sai, amma wanda ka malka kana iya sai sai. Yanzu ka mallaki rigarka kana iya sai suwa ta, amma ɗanka baka mallake shi ba, an dai baka shi don ka yi wani umarni da shi, amma baka mallakai baka iya sai sai, amma kana iya sai da mulkin ka, rigarka kana iya sai suwa ta. Wa abbara bima, ya ce abin nan lahu ma fis samawati, yayi ishara da ma, ya ce abin nan tagaliban lima la yaqilu, dan rinjayewa ga sauran dabbobi da halittu wanda ba masu hankali ba, don sun yi mutane da aljanu yawa. Kullun lahu qanituna, dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa masu da'a ne ga Allah, ko da gangan ko ba da gangan ba za su yi da'a ga Allah. Ai muti'una lillahi azza wa jalla, suna yin da'a ga Allah Da'ati, su yi mai ibada, su da'a, su yi da'a wajen ibada, wal iqrar bil ubudiyya, da ya hurci da cewa su bayi ne, bi shahadati ajsamihim, da shi da cikin su. Wa kullum muyassarun lima yuradu minhu, kowanne su ana kore shi ga abin da duk aka nuhi gare shi. Kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowanne su ana kore shi ga abin da aka halitta don shi. Kullum muyassarun lima khuliqa lahu, ay yuradu minhu. Kun ga tagalibu kullun lahu qanitun, tagalibu lil aqil. Badi'us samawati.
بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Badi'us samawati wal ardi, Allah shi ya kage halittar sama bakwai da ƙasa. Ba wani yayi Allah ya gani yayi koyo ba, Allah shi ya abite ba tare da ya ga misali ga kowa ba. Ai mujida huma, shi ya samar da sama, ya samar da ƙasa. La ala misalin kad sabaka, ba akan wani misali da ya ga wani yayi sama shi ko sai yayi ba, ba bisa ga wannan ba. Wa iza qada amran, idan Allah ya tashi hukunta al'amari, ai ijadahu, ya tashi samar da wani al'amari, fa innama yaqulu lahu kun, ce ma abin da ya kai zamo, fa yakunu, sai abin ya zamo, bir raf'i yakunu, fa huwa yakunu, sai abin ya yi ta zamowa. Wa bi qira'atin bin nasbi, wato fa yakuna jawaban lil amr. Wato Allah subhanahu wataala idan ya so al'amari, cewa da ya kai zamo sai ya zamo. Roƙonka maka ya Allah, ya man idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ka tausaya mana, ka kare mana imanin, ka kara mana imani, ka kara mana lahiya, ka sauƙaƙa mana azumin Ramadana, ka sauƙaƙa mana ayyukan Ramadana, ka sauƙaƙa mana lalurori da matsalolin Ramadana. Ya man idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ka taimaka mana, ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lahiya. Allah ka zaunar da Najeriya lahiya. Allah ka zaunar da Najeriya lahiya. Allah ka zaunar da jihar mu lahiya da albarkar sunayenka da sifofinka maɗaukaka. Ya man idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To, ci gaba.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Ta abin da wa ma zakira min amri naskil qibla, abin da aka ambata na al'amarin shahi al-qibla wa nisbatul waladi, da kuma jingina da ga Allah, isharaka fihi jami'ul kufar, dukkan kafirai sun yi tarayya cikin wannan. Amma wan farada mushrikuna bima yati, amma bayanin da zai zo mushrikai sun keɓanta da shi su kadai. Wa qala alladhina la ya'lamuna, wayannan da ba su da ilimi sun ce, ai yahudul Madina, Yahudawan Madina, wakila kufaru Makka, ko an ce kahiran Makka, wato su da mushrikai sun ce lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi, in ka ce Allah ya aiko ka, laula yukallimuna Allahu annaka rasuluhu, bisa shi Allah bai tahowa da kai ne shi muna magana ya ce kai manzo ne kake. Allah ya taho ga mana, muna jira ne ya faɗa mana kai manzo ne kake. Kun ga wanda bai da ilimi in ya tashi ɓanna ya yi mai ilimi. Su Qurayshawa ba su da littafi, ba su da Attaura, ba su da Injila. Saboda haka ga su nan sun sha hida sun zanna, Allah ya toshe faɗa masa shi ya aiko Muhammad. Su wasu irin sarakuna na da ka ganin dole Allah ya taho da kai ne wajen su, sun kai ce ya taho inda suke iske su, ya kawo gaisuwa, sannan ya faɗi abin da ya kaso a yi mai, wato abin manzo ne. Idan bai iya tahowa da kai ne, autati na aya, ko aya ta taho mana, ya aiko mana da wata alama, ya aiko sako mimma ikitar hana cikin saƙon da muka nema, ala sadiki ga gaskiyarka, ya aiko da guda cikin waɗanda. Allah ya ce kazalika, haka dai, kama kala haula'i, kama wanda waɗanda suka faɗa, haka dai kala alladhina min qablihim min kufaril umamil madiya, haka dai kahiran gabanin su sun ka faɗa na kahiran al'umma waɗanda sun ka wuce, su ma haka suka faɗa da anbiya ga annabawansu. Allah ya taho da kai ne ko shi aiko musu wanda sun ka yarda da shi.
Haka suka faɗa, misali kaule, kamar misalin magana waɗanda min ta'annuti, na yin ta'annuti ga mai wa'azinsu, wa dalabil ayati, da neman ayoyi. Tashabahat qulubuhum, zukatansu ta yi kama da juna. Kafirci yana daidaita zukatan kahirai da wasu wa junansu, kamar wanda imani yana daidaita zukatan muminai da su da junansu. Tashabahat qulubuhum, zukatansu ta yi kama da juna, fil kufri, wajen kafirci, wal inadi, da kin gaskiya. Wa fihi tasliyatun lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga cikin wannan akwai ban hankuri ga annabi. Allah na ɗebe mai kewa ce ka yi hankuri.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
To, walan tarda ankal yahudu, a abada Yahuda ba su yarda da kai. Allah na gaya ma annabi ne sallallahu alaihi wasallam, abadan Yahuda ba su yarda da kai ba. Walan nasara, kuma nasara ba su yarda da kai. Sai yaushe za su yarda da kai? Hatta tattabi'a millatahum, sai ka bi addinin su. Idan dai kana son su yarda da kai, ka bi addinin su. In dai baka bi addinin su ba, su yarda da kai abada. Qul, ka gaya masa, inna hudallahi, lalle shari'a Allah musulunci, huwal huda, ita ce shari'a. Wa ma adahu dalalun, duk abin da ba musulunci ba to bata ne. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma wallahi in ka bi son rayuwarsu, allati yad'unaka ilaiha, wadda suka kiran ka gare ta, fardan, da kaddara ka bi son rayuwarsu, ala fardi wuqu'i, bisa ga kaddarawa aukuwa haka, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, baya abin da ya zo ma na ilimi na wahayi, min Allah, daga Allah, in ka aje karatun ka, ka bi son rayuwar wasu mutane, ma laka min Allah min waliyyin, baka da wani waliyi daga Allah, yahfazuka, wanda zai kare ka, wala nasirin, baka da mai taimako, yamna'uka min, wanda zai hana ka ga Allah. Annabin mu kenan, Allah ya ce idan ka bar karatun ka, ka bi son rai, to baka da wani mai kariya, baka da wani mai hako daga Allah. To idan annabi an gaya mai wannan, me kuka zato da mu in mun ka kauce, mun ka bi son rayuwar mu? Abin da zai biyo baya, Allah ɗaya ya san yawa ne. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku yi hankuri da duk halin da kun ka samu kanku, ku bauta wa Allah da ya halicce ku don ku bauta mai. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci mutum da aljani ba sai don su bauta min. Ku yi hankuri, ku yi abin da an ka halicce ku don shi. Duk abin da kuka ji, ku yi hankuri, ku kadaita Allah da ibada. Ku yi hankuri, kun ji annabawa na muka magana ha. Annabawa na muka magana. Jiya mun ambaci wasu annabawa ma yanke su ma an kai. Makiya Allah sun ka yanke su, sun ka kashe su. To shi wa abin da mutum, Allah shi ka kare shi, kuma shi ka jarraba shi. Ka yi abin da Allah ya sa ka, ka yi hankuri da duk abin da Allah ya kaddara maka. In dai ga aikin Allah ne, abin da duk ya same ka to alheri na. In dai ga aikin Allah na, shi duk wanda ka aikin Allah, abin da duk ya same ga aikin Allah to ibada ce, lada ce kuma aka bashi. Saboda haka ku daure ku yi abin da Allah ya ce, ku daure ku bar abin da Allah ya ce ku bari, gwargwadon yadda kuke iyawa. Da albarkar sunayenka da sifofinka maɗaukaka, ka yi mana jagora, ka ƙara mana imani da lahiya, ka warkar da mu daga dukkan cuta, ka ƙarfafa imanin. Allah ka ƙarfafa imanin. Allah ka ƙarfafa imanin. Ka ƙarfafa ibadar mu, ka ƙarfafa ikhlasin mu da mutaba'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka ƙarfafa gabobin mu, ka ba mu ƙarfin bauta maka wanda kaka son a bauta ma. Ya rabbal alamin. Alladhina atainahumul kitab.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Alladhina atainahumul kitaba, alladhina atainahumul kitaba mubtada, yatlunahu haqqa tilawatihi. Wa'anda muka ba littafi suna karanta shi yadda ya kamata su karanta, ay yaqra'unahu, suna karanta shi kama unzila, kama wanda aka saukar. Wal jumla Yataluna haqqa tilawati wa haqqun nusiba ala al-masdar, ay sifatun li masdarin mahzufun taqdiruhu tilawatuhu haqqa tilawatuhu haqqa tilawati, ya karanta shi hakika ne yadda ya kamata. Wal khabru alladhina atainahum alkitabu mubtada khabruhu ulaika yu'minuna bi, waɗannan da muka ba littafi kuma abin nan suna imani da littafi. Misalu jama'atin qadim, kamar misalin wasu jama'a da sun ka zo mina Habasha, daga ƙasar Habasha, wa aslamu, sai sun ka musulunta wurin Annabi. Sun zo don jayayya da shi, amma da ƙarshe sai suka musulunta. Wa man yakfur bi, duk wanda ya kafirce ma littafi al-mu'ta bi, wanda aka bashi, bi an yuharrifahu, ya karkatar da littafi, ya rubuta abin da babu ciki ya ƙara, fa ulaika humul khasiruna, wa inna su ne masu hasara, limasirihim ila an-nar mu'abbadati alaihim, dan za su kasance ga wuta wanda aka kaddara masa dawama cikin abada. Ka kare mu, ka sa mu cikin su, ya Rahman. Ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Huna intahal kalamu, a nan magana ta kare, fi zikir ma ya qata'u tama'al mu'minin, a cikin ambaton abin da ke yanke kwaɗayin mu'minai, fi islamil Yahudi, ga musulunta Yahudawa, war raddi ala shubuhati, da kuma yin raddi ga shubha allati yusiru hal kufar, wadda kahirai ke tayawa cikin musulmi, li shakki ku bi hadu afal musulmi, don su sa shakka da ita ga masu raunin musulmi. Wa isbatin nabi sallallahu alaihi wasallam ala da'awa, da kuma tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ala da'awa, akan kira, wato akan da'awa. Wa ikhbarihi, kuma da bashi labari, bi anna Yahuda wan nasara la yattabi'una, cewa Yahuda da Nasara ba su bi ne har abada, illa alladhina qara'u kitabahum kama huwa, sai dai wanda suka karanta littafin suka mawa da yake, walam yuharrifu, ba su karkatar da shi ba. Wa man harrafa kitabahu minhum, duk wanda ya karkatar da littafi ne daga cikin Yahudu wa Nasara, fa inna aqibatahu al-khasaratu kubra, lalle aqiba ta hasara mai girma. Suma intaqala siyaqu, sannan siyaƙin magana ya ci gaba, bil khidabi ila bani Isra'il, ya ci gaba da magana zuwa ga bani Isra'il, ka annama yad'uhum ila al-islami ad-da'watu al-akhira, kamar yana kiran zuwa ga musulunci da'awa ta ƙarshe. Fa qala: ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, ya ku diyan bawan Allah, diyan dattijo, wato Annabi Yaqub, wazkuru ni'amati, ku tuna ni'imata, ku tuna da ni'imata allati an'amtu alaikum, wadda ni ni'ima da ita gare ku. Don tunawa da baya yana sa mutum ya rage wasu abubuwa. Wa anni faddaltukum ala alamin, ni ne fifita ku akan mutanen zamanin. Wattaqu yawman.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
To, wattaqu yawman, kuma ku ji tsoron azaba wani yini, a yinin mai tsanani na, la tajzi nafsun an nafsin fi shay'an, wata rai ba ta iya aikata wani alheri ga wata rai ciki ne. Ranar kiyama rana ce wadda ya hanka ta kowa baya kallon wani, kowa kai ne yaka kallo, yana tunanin wanda za a yi ya tsira. Saboda ranar kiyama rana ce wadda ta shahi kowa, kowa na ciki. Kuma ɗan Adamu, kullu bani Adamu khata'un, dukkan ɗiyan Adamu masu kurakurai na, sun aikata laifuka daban-daban, kowa na jiran ya ga abin da zai same shi. A cikin hadisi ya ce abin da wa shi'arul anbiya yawma idhin Allahumma nafsi nafsi, Allahumma sallim sallim. Abin da magana annabawa nan, ya Allah ni dai kaina, ya Allah ni dai ka tsirar da ni, ni dai ka tsirar da ni. Annabawa kowa ta kai ne ya kai, babu ruwansu da kowa, kowa ta kai ne ya kai. To annabawa sun yi ta kansu, balle sauran jama'a. Li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni.
Kowane mutum ranar yana da sha'ani wanda ya ishe shi. Kuna da dama, Allah ne ya ba ku ita, ba kowa ya ba ku ita ba. Ku kare kanku daga azabobin ranar kiyama. Ku yawaita ibada. Azumin Ramadana muke ciki ne, watan Ramadana ne. A kullum idan ba Ramadana ba, sai ƙarshe, sai zuwa asuba, sa'atul ijaba taka shigowa, wadda aka bi dan mutane su yi addu'a a karɓa. Sa'atul ijaba bayyananna wadda aka bi dan masu addu'a. Amma yanzu cikin watan Ramadana, dare ne da rana ne, ko yaushe sa'atul ijaba ce. Ku yi addu'a, ku yawaita ibada, ku yawaita ibada. Kun ga cikin tafsirin gana Qur'ani na yawan maganar tasbihi. Da wuya mu taho wajen karatun gama tashi ba a kawo tasbihi ba. Kullum tun zan da muka fara shi, kullum da wuya a tashi baka ji an kawo tasbihi ba. Tasbihi ko ba ka da lahiya kana iya cewa subhanallahi. Tasbihi ko kana kwance kana iya cewa subhanallahi. Ku yawaita ibada, ku yi sallah wanda kuka iyawa. Duk sallah ka yi sujuda guda, lada 1500 aka baka ga watan Ramadan. Amma in ba ga watan Ramadana na ba, in ka yi sujuda guda, lada guda aka baka da daraja guda, shike. Amma ga watan Ramadana 1500 aka baka. Ku yawaita ibada domin kariya ga azabar wannan yini na kiyama. Yini na wanda babu makawa sai mun zo shi, babu makawa, kowa da kowa sai ya zo shi. Wala yuqbalu minha adlun, babu wata rai da aka karɓar fansa gare ta, ba mai ba da wani abu a sake shi. Kowa babu wanda ka ba da wani abu a ansa. Wala tanfa'uha shafa'atu, babu wani ceton wani da za ta amfane shi, sai wanda Allah ya ce ya yi ceto. Don la yashfa'u indahu ahadun illa bi idni, babu wani guda mai ceto wurin Allah sai da izinin Allah. Wala hum yunsaruna, kuma mutane da suka zo da hushin Allah, ba mai taimakon su ya hana ya musu azaba, ba mai taimakon su. Ay yamna'una min azabillah, ba su iya hana kansu daga azabar Allah. Saboda haka a yi ƙoƙari a ga abin da za a yi. Ramadana, shekaran jiya muka waɗanda ga watan Ramadana, yanzu yau muna cewa 12 ga watan Ramadana. Zuwa rana wata Ramadana yana ban kwana, wanda Allah ya nuha ya kai zuwa rana wata sai ya ga Ramadana na ban kwana. To ku yi ƙoƙari ku ribanci watan nan, ku fuskanci Allah da ibada. Allah la yudi'u ajra muhsinin, Allah baya lalata ladan masu kyautatawa. Da albarkar sunayenka Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa aljanna makoman mu in kiyama ta yi. Kuma Allah ka ba mu ikon kwana nan wuri.